Suka yi addu'o'i bisa kan ci gaban ƙasar nan, aka samu wani birgal guda wanda yana wulakantar da 'yan jihar Maraɗin nan. Tun lokacin da muka yi to muka yi wannan addu'o'in, wallahi aka fara samu cikas bisa kan 'yan ƙananan 'yan kasuwa da maya duka wannan birgal ɗin nan. Don Allah muna neman afuwa bisa kan shugaban ƙasa mai hangen nesa, shugaban ƙasa wanda ya san ya kamata, shugaban ƙasa wanda ya cancanci mu kai kukan mu bisa kan shi. Dan Allah dan Annabi, shugaban ƙasa, dan soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban ƙasa Cani, wannan kukan mun kai shi ne bisa kanka, ka cire mu wannan Nura ɗin daga nan jihar Maradi. Jihar Maraɗin nan wannan burgal ɗin Nura bai santa, bai san Maradi, bai ƙaunar Maradi, bai ƙaunar mutanen Maradi. To dan Allah ba ma ƙaunar shi. Idan kana son mu, idan soyayya da kake mu wanda muke addu'o'i muna nuna muna kishin ku, dan Allah dan Annabi ku ci.
Mu na jihar Maradi sun gaji kansu a ciki. Abin da ya ba daɗi, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Za ku saurari bayanan dalla-dalla kamar da za mu zo muku da su. Lalle sun nuna baƙin cikin su da takaicin su dangance da wannan lamari da wannan shi hukumomi na jihar Maradi, ko in ce wannan shugaba na Brigade na jihar Maradi, yadda suka ga cewa su sun ka fara goyon bayan wannan ƙungiya, ko in ce wannan shugabobi na CNSP na mulkin sojin jamhuriyar Nijar. Za ku ji dai taƙaice, ba za mu cika ku da dogon surutu ba. Ku biyo mu cikin bidiyo kuma na liking da sharing. Lalle labarin da muke ɗauke da shi, kamar yadda kuke ji, lalle 'yan kasuwa sun nuna baƙin cikin su da takaicin su dangance da wannan faruwar wannan lamari. Ba san ko menene dalilin yin haka ba. Fata alheri zuwa gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ji yanayin da harkar kasuwanci yake Maraɗi, musamman yadda 'yan kasuwa suka tsinci kansu cikin wani yanayi na wannan chef de brigade, wanda 'yan kasuwa suke cikin wani yanayi, musamman ma kankanin 'yan kasuwa har ma da manyan 'yan kasuwa. Shi wannan chef de brigade, bisa wannan yanayi da 'yan kasuwa ke ciki, musamman 'yan kasuwa da ke zuwa Najeriya su hito da kaya ko su sau kaya su taho su auna ƙasa ta samu. To yanzu zancen da ake duka yayi bulokin komi. Motoci G5 G5 wanda ke azo kayan 'yan kasuwa a yukon ba su zo su ba da haƙƙi na ƙasa, ya dakatar da komi. Yanzu kuma kayan da aka taho da su aka dakatar da su, kuma kayan sun koma ya an maida su, kuma sun koma suna ana kewayewa, masu motuna suna ɗaukowa suna kewayewa ana shigowa da su cikin gari. Kenan ka gani gwamnati ta yi asara wasu kuɗaɗe wannan ɓangaren. Kenan kuma an maido saranje a jihar Maradi, saboda wancan chef de brigade in wanda ya kusan shekara 3 wanda ya tahi ya magance dukkan wata matsala abin da ya shafi harkar saranje, ya magance duk wata matsala, saboda 'yan kasuwa na so kaya su taho su ba da haƙƙin ƙasa su auna. Amma yanzu sakamakon shi wannan sabon chef de brigade na yanzu, yadda ake ciki ma mutane na cikin wani yanayi, musamman 'yan kasuwa ƙanana da 'yan kasuwa manya, har manyan ma ba su tsira ba. Kenan don haka wannan lamari da ake ci gaba da fuskanta, wanda kuma yana kawo fushi da ma maganganu ga hukumomi na kwamitin ceton ƙasa na CNSP, sakamakon yadda irin yadda 'yan kasuwa ke ciki yanzu, ko a lokacin gwamnatin da ta wuce wadda aka hambarar da ita, 'yan kasuwa ba su ji kansu cikin wani yanayi ba na ƙubi kamar wannan lokaci na shi wannan chef de brigade na nan Maraɗi, yadda 'yan kasuwa ke ciki, wanda ke ci gaba ta kokawa sakamakon halin da suke ciki. Kenan don haka jagorori na kwamitin ceton ƙasa na CNSP ya zamanto a ce an ɗauki matakin magance wannan matsala. Shi wannan mutum ya gyara da 'yan kasuwa yadda wancan yadda ake zamne, 'yan kasuwa na shigo da kaya suna saba da haƙƙin ƙasa, ya zamanto an maido komi jeje ba tare da takura ba. Akwai motoci 'yan kasuwa da suka ɗauko kaya duk suna kame. To kenan wani yanayi wanda wanga lokaci yanayi ne na tausaya ma mutane, tausaya ma talaka. Yanzu ma kaya ma sun yi karamci sakamakon buloken abin ga da yayi, boda da yayi, ba abin da ke shigowa.
Sai wasu ƙanƙanan motoci wanda ke shigo yanzu ba ma abin da ma ke kenan. Yana da kyau a ɗauki wani mataki da ya kamata. Mutane na cikin wani yanayi, 'yan kasuwa na cikin wani yanayi.
To Alhaji Abdullahi, me aka jira a yi a buɗa? Shi canan su saki mana, su saki a buɗa kwashe ji daɗi. Shi na ai. Masifa ai su cani suna son kire masifa ba wannan kire ta ba. Eh, su sun ga zaka iko na tiya lahiya lau sun ga zaka sun ka sa tsinin bindiga. Kuma yanzu an rasa inda ba mu ga manufarsu, an rasa ta koɗe, an rasa manufarsu. Sai a tuma a tahi Alger, a tahi Morocco, a tahi Libi. Wannan duk ba ta gyara yan Niger. Eh, a zaka ai zamne a san inda za a wace manufa ta akwai. Kun ce horon shi. Sojan horon shi a baka sun kwashe kayan su. To yanzu miya manufa ku yanzu? Shi kenan sai ai zamne. Eh, ko shinkafa ta zai mutane zinariya cikin ƙasa. Ku ce kuna da wata manufa, ba dole ai ba to wace manufa a gare ku ta gyara ƙasa? Ba mu ganin da mu dai manufa ba ga yanzu. Eh, ba a gana ba, babu wani haske kuma. Ba wani haske wanda aka nuna. Eh, kun gaza ku taro na conseil consultatif. Kun gaza conseil des ministres plus de 2 mois. Kun gaza, kun gaza, kun gaza. Shin wani alheri na ku?
Kun dai ji lamarin ba daɗi. Ku dai saurari, kun saurari bayanan daga farko har ƙarshe, za ku ƙaru daga kaɗan daga cikin labaran da muka kawo muku, saboda wannan lamari dai da ya faru. Kuma 'yan kasuwa na jihar Maraɗi suna kokawa sosai, musamman 'yan kasuwa ƙanana sun yi kokawa, har manyan ma ba su tsira ba, kamar da muka ji labarin abin da yake faruwa. Ya kamata gaskiya a ɗauki mataki a magance wannan matsaloli, saboda gaskiya idan an ka bari ba nan za su tsaya ba. To talaka na neman abin da ya ci, kuma har yau kayan abinci suna tsada kuma suna wahala. Ma'ana suna tsada kuma suna wahala, da kuɗin ka ma kai talaka ba ka samu abin da kake so. Kenan wannan matsala ya kamata a magance ta, ta maganar tsaida motoci ko maida su, kuma har yau saran duk da aka magance can baya kuma ta koma dawowa. Kenan abu ne wanda ya kamata hukumomin su magance wannan matsala, dan barazana ce ga al'ummar Nijar kuma baya ce ga gwamnatin jamhuriyar Nijar. Dan wannan zagayowa da ake yi da kaya da motuna ba abu ne wanda ya kamata ma mu hukumomi su aminta da shi ba, don yana ɓata sunan ƙasa kuma yana ɓata sunan gwamnati, yana ɓata sunan hukumomi na soji da baki ɗaya ma. Da su 'yan kasuwa za su tsani hukumomi kuma za su ga cewa lalle wannan abu da aka musu ana musu rashin adalci. Za su so kayan su daga ƙasar waje su shigo a gida jamhuriyar Nijar, kuma har yau ba za a bari su shigo da su ba.